Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘'yan uwa masu sauraro. To, yau ga mu ɗauke da wani sabon littafi mai suna Dr. Nawwara. Na masu kyau da sheƙi. What? Buzuwa fa kika ce? A gidan nan? Kash, zan so ni ma Ummun Mahir in ji me zai faru. Ku biyo ni. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi tallahi ba zai taɓa yiwuwa a auro min buzuwa a gidan nan ba. Kai Saif, kana da hankali kuwa? Wato don ubanka ya taɓa auren buzuwa shine kai ma kake son auro min ɗiyar jaraba, ɗiyar asiri? To wai ma waye ya ce maka ka auri ɗiyar buzaye? Tambayar ka nake yi, Saif. Tunda Hajiyar tasa ta fara magana bai ce uffam ba, amma fa gabansa mugun faɗuwa yake yi, kamar zai faso ƙirjinsa ya fito tsabar ruɗewa. Ji ya yi kamar zai yi fitsari a wando, don yadda yake son Nawwara Allah kaɗai ne ya san irin son da yake mata. Yana cikin wannan tunanin ya ji Hajiyar tana cewa Nawwara ta fita mata daga gida. Nawwara kuwa sai kuka take yi kamar hawayen idanunta za su ƙare, ita kaɗai ta san tashin hankalin da take ciki. Saif ɗin da ta ƙwallafa rai a kansa amma mahaifiyarsa ke son raba ta da shi, tabbas ba ta san yadda za ta yi da rayuwarta ba idan aka ce za a raba ta da Saif, don Saif ya zama jinin jikinta har ma da tsokarta. Haƙuri Saif yake ta ba wa Hajiyarsa, amma fafur ta ƙi haƙura, ala dole sai Nawwara ta bar mata gida. Da gudu Dr. Nawwara ta fito, tana zuwa bakin titi ta tari mai napep ba tare da ta faɗa masa inda zai kai ta ba. Allah Saif, ka bani mamaki, ko ubanka da ya auri buzuwa har yanzu tattalin arzikinsa bai dawo ba. Idan suka auri mutum yasin sai sun yashe sa suke tafiya su bar shi. Wato kai farar fata ta ruɗe ka ko? Da dogon gashi ka haukace ko? To wallahi bari Alhaji ya dawo, aure za mu yi maka da 'yar ƙanwata Habiba, don wallahi ba zai yiwu a auro min gayyar rashin mutunci ba. Kan Saif yana ƙasa har Hajiyarsa ta gama bai ce mata komai ba, yana sauraron ta, don Saif yaro ne mai tarbiyya tare da sanin darajar iyayensa. Ka yi shiru, ina maka magana kamar wata sa'ar wasanka. To wallahi bari babanka ya dawo, don ba zan yarda a auro mana jaraba ba. Don shi ma uban naka da ya auro mana ɗiyar buzaye da ƙyar ya sha, kai har kayansa na sakawa ba ta bar shi da shi ba, sai da ta kwashe muguwa ɗiyar kwasassu. Ai kuwa ana haka Alhaji Bashir, wato baban Dr. Saif, yana shigowa ya ga fuskar Hajiya matarsa kamar ta sha kunun kanwa tsabar ɓacin rai. Dariya ya sannan ya ce, Hajiya ta, lafiya kuwa? Na ga kina cikin ɓacin rai. Juyowa ta yi kamar tana jira ta fara masifa. Yo ba dole in yi masifa ba, wannan yaron yana nema ya auro mana 'yar ɓarayi masu yashe mutane har kayan jikinsa, to wallahi a hirɗinka, don wallahi ba za a yashe ɗana ba, don ba buzaye na haifawa ba. Sai a lokacin Alhaji ya gano abin da Hajiya take nufi, sannan ya yi dariya ya ce, wato Hajiya har yanzu baki manta da wannan zancen ba, kuma ai ba duka ne suka taru suka zama ɗaya ba, don haka ki daina yi musu kuɗin goro. Ai tun kafin Alhaji ya gama rufe bakinsa ta ce, lallai Alhaji, yanzu kai har ka manta da waccan lashimonin da ta lashe maka tattalin arziki? Shi ne ni ɗana zai auro mana ire-iren mayu? To yasin ba a gidan nan ba. A radin Allah sai dai su nemi wasu su cinye musu tattalin arziki, amma wallahi ba a gidan nan ba. Tana faɗin hakan ta haye upstairs tana ci gaba da masifarta. Alhaji ya yi dariya sannan ya ce, my son, kaga kada ka yi la'akari da wannan zancen da ba shi da matabbata. Kuma na amince in dai har kana son yarinyar nan, to ka shaida mata cewar za mu zo nemar maka aurenta very soon. Kuma zan sa a yi min bincike a kanta da iyayenta, don na san ba za ka yi zaɓen tumun dare ba. Murna sosai Dr. Saif ya yi da jin kalamin mahaifinsa, don daman ya san mahaifinsa mutum ne mai fahimta, saɓanin mahaifiyarsa sam ba ta fahimta, ga ta kamar 'yar jarida a wajen tambaya, ga ta kuma lauya, sai abin ya taru ya yi mata yawa. Da ƙyar Dr. Nawwara ta kai gida, zuciyarta tana matsanancin bugawa sosai. Tana shigowa ta yi ɓangaren su tana danne kukan da ya taho mata. Ummanta ce kaɗai a falo tana ba wa 'yan biyunta mama. Na faɗa ɗakina na kullo baki ɗaya, na faɗa kan gadona ina matsanancin kuka. Da sauri Umma ta tashi.
Ganin shigowar 'yarta cikin wani hali, don yanzu Lanta da Yanyala suke tambayar bata dawo ba, sai gashi ta shigo cikin wani hali, don da wuya kaga abin da zai sa Nawwara har ta yi kuka. Bugun farko da aka yi wa ƙofar Nawwara ta buɗe ta lafe a gefen ƙofar. Mama ta shigo tana kallon mood ɗin fuskar Nawwara. Ta ce, "Nawwara, me ya faru? Me yasa kika shigo kina kuka?" Duk a lokaci ɗaya Umma na ta yi min wannan tambayar. Kuka na ƙara fashewa da shi. Umman ta ce, "Subhanallah, me ya faru? Me ya faru ne Nawwara? Ina miki tambaya kina min kuka? Wani abin ne ya faru a gidan su Saif ɗin?" Umma, mahaifiyar Saif ce ta ce wai ba zai auri buzuwa ba, kuma wallahi babu abin da na yi mata. Kawai ta tambaye ni wace ƙabila ce ni, na ce mata buzuwa ce, shi kenan fa. Na faɗi hakan ina matsanancin kuka. Rarrashi na Umma ta ci gaba da yi har na fara shashsheƙar kuka, da haka wani baccin wahala ya yi gaba da ni. Umma ta rufo min ƙofa. Umma ta ɗaga hannu tana roƙon Allah akan ya kawo sauƙi a cikin lamarina. Don dama ta san mutanenmu musamman Hausawa suna ƙyamar buzaye, sannan wasu mutane suna faɗin abubuwa a game da su, ciki kuwa har da mallakar miji. Bayan kwana 2 da yin haka, iyayen Saif suka aiko tambaya. Allah ya sa mahaifin Nawwara na nan, ya karɓe su cikin mutunci, sannan suka tambayi izinin aikowa, nan mahaifin Nawwara ya amince musu. Kamar da wasa Nawwara ta ji labarin gurin kakarta Lanta, don da buɗarta ta shigo ɓangaren mu. A lokacin ina zaune ina cin dinner, tana shigowa ta rungume ni tana gode wa Allah da wannan rana, don dama ta daɗe tana roƙon Allah akan ya kawo musu ranar auren jikarta. Sai ga shi cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya kawo lokacin. Ba ƙaramar murna Nawwara ta yi ba da jin albishir ɗin kakarta. Nawwara ta ƙarasa wajen mamarta ta rungume ta tana kukan daɗi kuma kukan murna. Mahaifiyata ma ta taya ni murna sosai, sai dai har yanzu wani abu yana yawo a cikin zuciyarta, don ta fi kowa sanin halin mahaifin Nawwara, kuma dole idan aka tashi aure a yi bincike. Mahaifiyata tana zaune da abokiyar zamanta lafiya, sai dai ita Fatu har yanzu tana matuƙar kishi da mahaifiyata, wai ita ce take hana mahaifina kwana a wajenta. Sai dai mahaifiyata ta yi dariya, domin kuwa ta san Fatu ba ta san komai a game da mahaifina ba. Yarima Jalal. Tagumi ya yi na tsawon minti 30 ba tare da ya san Saima matarsa tana yi masa magana ba, sai da ta ɗan buga dining ɗin sannan ya juyo da rinannun idanunsa yana kallon ta. Wani baƙin ciki ya ƙara riskarsa ganin za ta tafi aiki, daga ita sai siket iya gwiwa, sai wata 'yar suit da ɗan ƙaramin talhat iya wuya, sai acoge. 'Yar ƙaramar jakarta wacce ta riƙe kamar ba ta son riƙewa. Yatsina fuska Jalal ya yi sannan ya ɗaga rinannun idanunsa yana kallon Saima wacce iya yanzu har ta fara magana. "Zan tafi." "Za ki tafi bayan ko breakfast ba ki yi min ba? Kuma wallahi ba za ki fita da wannan tsinannun kayan ba." Wani banzan kallo Saima ta yi wa Jalal sannan ta ce, "Sauri fa nake yi kada in yi late, so ina tunanin ba zan dawo da wuri ba." "Wallahi tallahi idan kika fita Saima, sai dai ki koma gidanku, amma ba a nan ba, don ba zai taɓa yiwuwa ki mayar da ni sauna ba. Don haka na gama magana ta, shawara ya rage wa mai shiga rijiya." Yana kaiwa nan ya yi tafiyarsa ɗakinsa ya bar ta baki sake. Ta san halin Yarima Jalal, mutum ne mai mutunci, karamci tare da kunya. Ba ta taɓa jin ya yi magana mai tsayi irin haka ba, sai in har ransa ya ɓaci, don shi ba mutum ne mai yawan cece-kuce ba. Ga shi tana matsanancin son Jalal, ba za ta iya rabuwa da shi ba, don dole ta koma ɗaki tana ƙwafa. Ta yi saurin haɗa mishi breakfast ɗinsa, sannan ta saka hijab dogo da afta, ta yi masa sallama sannan ta tafi. Tana sauri-sauri don yau tana da fita zuwa wajen club, don ba zai yiwu a yi ba ita ba. Yarima kuwa yana kwance kan gadonsa na alfarma yana tunanin rayuwa, don har yau tausayawa rayuwarsa yake yi. Har yau mahaifiyarsa ba ta son Saima saboda munanan halayenta, don shi kansa ya san bai yi dacen mata ba. Ga ta yarensu ya bambanta har ma da addini, don har yanzu iyayen Saima ba su musulunta ba, suna nan a kafiransu. Auren Saima da ya yi ƙaddara ce ta haɗa su, dalili kuwa shi ne auren dole iyayenta za su yi mata, ta nemi ta kashe kanta ta hanyar shan fiya-fiya.
Makaranta ɗaya suka yi ita da Yarima Jalal. Ta ce duk duniya babu wanda take so sai Yarima Jalal. Iyayenta kuwa suka ce matuƙar ta auri Yarima Jalal ba su ba ita. Dole kuwa suka haƙura, suna ji suna gani ta auri Yarima Jalal, amma fa shi sam baya son ta. Mahaifinsa ne ya takura masa akan ya aure ta, duba da irin abubuwan da Saima ta ringa yi don ta aure sa, har Mai Martaba ya musuluntar da ita. Don ta gyara dukka halayenta irin nasu na arna. Sannan kuma ya san Jalal mutum ne mai addini, ko shi da kansa zai koya mata komai. Sai dai fa Saima ko sallah sai ta ga dama take yi, kamar daman jira kawai take yi ta auri Yarima Jalal, ko kuma kamar don shi daman ta musulunta. Har a yanzu da suke shekara kusan 7 da aure babu abin da ya sauya na halayen Saima, sai abin da ya yi gaba, kuma ba ta shakkar ta kula kowane namiji a gaban shi, to shi ma bai damu ba, don an ce abin da kake so kake kishi. Sai dai duk da haka ba don yana tsawatarwa da Saima ba, da abin nata sai ya fi haka, don wai a hakan ma tana matuƙar jin tsoronsa. Bikin Dr. Nawwara da Dr. Saif sai tahowa yake yi, har an kawo lefe, amma fa Hajiyar Saif har yanzu bata san abin da ke faruwa ba, don ƙanwar mahaifinsa ce ta haɗa komai kuma ba tare da saninta aka haɗa ba. Har aka kai, sai dai fa abin da Dr. Saif bai sani ba, a cikin dangin mahaifinsa aka samu wani ƙasurgumin munafiki ya gaya wa Hajiyarsa a yammacin ranar Lahadi, kuma ya yi daidai da saura sati 2 biki. "Saif, maza-maza duk abin da kake yi ka yi sauri ka zo, ina neman ka." A ɗaya ɓangaren Dr. Saif ya ce, "Hajiya, lafiya kuwa, me ya faru? Yanzu haka ina tuƙi zan je wani meeting." Hajiya ta ce, "Ko ma me kake yi ba meeting ba, ka yi sauri ka zo." Ba ta jira me zai ce ba, kawai ta kashe wayarta tana jan tsaki. Haka kawai gabansa ya dinga wani mummunan faɗuwa. Kada dai a ce Hajiyarsa ta san da wannan labarin auren nasa. In kuwa har ta sani, to akwai babbar matsala, don Hajiya ba za ta taɓa yadda ya auri Nawwara ba. Dole ya juya hancin motar zuwa gidansa. Tana zaune kan kujera da ke cikin ɗakin two-seater, fuskarta a matuƙar hargitse. Da ka kalle ta za ka ga tsantsar ɓacin rai a tattare da ita. Don Hajiya mutum ce mara munafurci, duk abin da bai mata ba faɗa take, ko meye ma ya faru. Jiki a saɓule Saif ya zauna a ƙasa, don ya san yau kashinsa ya bushe, don Hajiyarsa tun suna ƙananunsu ba mutum ce mai sakewa 'ya'yanta ba, shi ya sa suke matuƙar jin tsoronta. Mahaifinsu kuwa babu ruwansa, don shi mutum ne mai haba-haba da mutane. "Ashe ba ka da mutunci Saif? Duk yadda na tsaya a kan kada ka auri wannan 'yar matsiyatan sai ka aure ta? Wai har ka je ka haɗa lefe an kai musu? To wallahi ka buɗe kunnuwanka ka ji ni, matuƙar ka auri wannan yarinya daga ranar na cire ka cikin 'ya'yana, don wallahi ban ga ɗan da zan haifa a cikin cikina ba sannan ya ce ba zai bi maganata ba." Tana faɗin haka ta tashi ta bar shi a wajen a durƙushe. Ji yake yi kamar duniyar ta zama biyu, tsabar wani lumshewa da idanuwansa suke yi. Ya rasa me yasa mahaifiyarsa ta tsani baiwar Allah nan Nawwara. Don haka ya tashi ya saka takalminsa ya fita zuwa ɗakinsa. A falo ya tarar da Hajiyarsa ta yi baƙuwa, har zai wuce Hajiyarsa ta ce, "Saif, ba ka ga Hajiya Laila ba? Ko ba a iya gaisuwa ba ne a garinku?" Cikin nutsuwa ya tako ya durƙusa ya gaishe ta. Ko dama can shi Saif mutum ne mai sanyin hali da ɗabi'u masu kyau da kuma kyan sura da addini, shi ya sa kowacce mace za ta yi wa kanta sha'awar ta zamo matarsa, kuma kowacce uwa za ta so ya zamo surukarta. Hajiya Laila ta dinga yi masa faɗa a kan ƙin bin umarnin mahaifiyarsa da yake yi, har tana ce mai wai idan matar aure yake so ga 'yarta nan Fatima, me zai hana ba zai neme ta ba, kuma wai Fatima ta daɗe tana son shi. Ya ji kamar ya rufe Hajiya Laila da duka. Hajiyarsa ta kalle sa ta ce, "Wallahi a yau nake son ka gaya mata ka janye aurenta, idan kuma ba haka ba komai zai faru sai dai ya faru, ni babu abin da ya shafe ni." Bai saba yi wa mahaifiyarsa musu akan komai ba, don haka yana komawa ɗakinsa ya ɗauko wayarsa hannunsa yana rawa kamar mazari ya kirawo Nawwara. Bugun farko ta ɗauka tana dariya, don a lokacin kakarta Lanta ce take ba su labarin yadda suka yi 'yan matanci. Abin da ta ji ya sa ta tashi da sauri, wani kuka ya zo mata lokaci ɗaya, sai ta silale wayar ta faɗi ƙasa.
Lanta da Yanyala har ma da Mama suka saki salati, gani na a ƙasa kamar matacciya. Gaba ɗaya suka ɗauke ni suka kwantar da ni a kujera three seater. Yanyala ta sheƙa ta ɗebo ruwan gora ta watsa min. Wata irin ajiyar zuciya na yi, sannan na miƙe na tashi ina rarraba idanu. A take abubuwan da suka faru suka fara dawo min, kuka na fashe da shi. Su Mama na tambaya ta me ya faru. Cikin kuka na sanar musu duk abin da ya faru. Suka saki salati suna faɗin albarkacin bakinsu, amma ganin yadda nake ya sa suka yi ta bani baki har Allah ya sa zuciyata ta fara sauka a hankali. Kwana 2 da faruwar al'amarin mun fito compound ɗin gidanmu ni da Laila aminiyata, don kwana 2 ba mu haɗu ba. Wani guri na ga Laila na kallo kamar ta samu TV. Ina ta magana ba ta san maganar da nake yi ba. Kallon inda take kallo na abin da take kallon ne ya tsorata ni sosai. Dr. Saif ne tsaye a jikin motarsa, ya sha wata ɗanyar shaddarsa blue colour. Ta haɗu da coco ɗin skin ɗinsa, sai ya yi wani kyau. Ko kallonsa ban yi ba, na yi wucewata, amma abin mamaki Laila kallon Saif kawai take yi. Da sauri ya taho inda nake yana smiling ɗinsa mai ƙayatarwa. Ni kuwa na yi saurin juyar da fuskata don gudun haɗa ido da shi, don a yanzu babu wata sauran alaƙa ni da shi, don ma har yanzu iyayena ba su san me ke faruwa ba. Bayan sun gaisa da Laila ne ya kalli.
Waiwaye adon tafiya, mikiya mai hangen nesa. Tafiya ta yi nisa cikin nishaɗi da walwala. Sarƙaƙiya ta bayyana a cikin yanayi na sarauta cikin firgita da jimami. Shin ya za ta yi? Ta shiga tsaka mai wuya a wannan gida na sarauta. Tambaya take yi muku masu saurare. Dawa na dace? Shin dawa ta dace? Shahararren tashar nan naku da ke kan YouTube channel mai farin jini, wato Taskar Makaranci, ta tafi ta dawo a cikin littafin nan da kuka saurara ba ta ƙarasa muku shi ba, wato Azal, ya dawo muku a sabon salo. Dawa na dace. Mun tsaya a kashi na 33, za mu ɗaura a kashi na 34. Dawa na dace. Turka-turkar sarauta, sarƙaƙiya da kuma ban al'ajabi. Kar ku bari a baku labarin wannan shahararren littafi Dawa na dace daga Taskar Makaranci.
Ta sulale jikin ƙofar ta sake saka kanta tsakanin cinyoyinta ta fashe da wani irin kuka mai ciwo. A ranta tana ta astaghfirullah da ambaton sunan Allah, ayyanawa take yi, Allah kai ne, Allah ka cire min abin da ke raina ya zama kamar bai taɓa.
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu. Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin Kurma.